A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala yau kuma yan uwa kowa ya kwantar da hankalin shi, yau kowa ya yi shiru ya zo ya saurari wannan tsaraba babba wadda muke ɗauke muku da ita. Wannan tsaraba tana da girman gaske, tana da ƙarfin gaske. Wadda wannan tsaraba ba mu taɓa kawo irin ta a cikin wannan gida mai albarka ba. Wato wannan sirri zai ba ku mamaki ya ku yan uwa. Wato Ismullahil Azim, wanda wannan Ismullahil Azim Annabi Isa alaihi salam ya yi amfani da shi ya tada matattu. Wannan Ismullahil Azim haka zalika Asifu bin Barhaya, wanda wazirin Annabi Sulaimana ɗan Dauda, ya yi amfani da wannan Ismullahil Azim ya aikata abin da aljanu ba za su iya ba. Wato shine ya kawo gadon Balkisu kamun ƙyattawan ido. Lallai insha Allahu ta'ala wannan Ismullahil Azim shine a mafi girma kuma wanda aka yi amfani da shi. A sakamakon malamai sun fitar da Ismullahil Azim ɗin, suka ce guda biyu ga ɗaya ga biyu. Dukkanin wanda aka ɗauka aka yi amfani da shi, to za a samu biyan buƙata da izinin Allah. Wato abin da zai ba 'yan uwa mamaki, wannan Ismullahil Azim wanda idan ka karanta shi akan kowace buƙata Allah zai biya ta a take. To abin da muke so 'yan uwa su gane, idan ka samu Ismullahil Azim to ka yi imani da Allah, sannan ka yi imani Allah shi ke yi, to kana karantawa za ka ga buƙatan nan wajen ta biya. Me yasa Asifu bin Barha ya kawo gadon da Balkisu cikin ƙyattawan ido? Abin da zai baka mamaki, imani da Allah ne ya yi, sannan ya kira sunayen Allah mafi girma, sannan ya imani da shi da yaƙinin cewa yanzu abin zai kasance. Kawai sai abin ya kasance. Yan uwa, na san kuna da wannan tarihi, ba tarihi muka zo yi ba. Saboda haka insha Allahu ta'ala bayan haka ma Asifu bin Barha, wazirin Annabi Sulaiman ɗan Dawuda, ya rubuta littafi mai suna Al-Ajnasi, wanda wannan littafi wasu yan uwa da dama mun yi bayanin shi kuma sun saya. Wannan littafi yana da abin mamaki da abin al'ajabi. Wato shi wannan littafi, wannan malamin ya kawo abubuwa wa'inda hankali ba kowane hankali ne zai iya ɗaukansu ba. Ma'ana ya kawo sunaye na mala'iku da sunayen Allah wanda ya halicci aljanu da su da mala'iku, wanda idan ka karanta za ka iya sarrafa dukkanin aljanun da ke duniya. Wanda idan ka karanta wanda aka halicci afuwan ‘yan uwa mun dawo, wanda aka halicci mala'iku da su. To idan ka karanta wa'innan sunaye, mala'ikun za su bayyana, za ka sarrafa su yadda kake so. To Allah shi ne mai ba wanda ya ga daman ba dama, ya ba shi dama kuma ya yi amfani da daman da ya ba shi. Idan kuma ka karanta wanda aka yi amfani aka halicci ‘yan adam da su, to za ka iya sarrafa ‘yan adam yadda kake so. Idan ka karanta wanda aka halicci dabbobi da su, za ka iya sarrafa dabbobi yadda kake so. Saboda haka ‘yan uwa, wannan ilimi da ya zo kuma aka yi amfani da shi, kuma insha Allahu ta'ala kuma za mu kawo muku shi, saboda ɓoye ilimi ma bai da amfani. Saboda haka insha Allahu ta'ala, kamar yadda shi ma mai littafi ya faɗi, babban malamin ya ce to kada kuma A koya ma wawaye su wa'innan sunaye. Saboda haka insha Allahu ta'ala za mu koyar, sannan kuma sai mun tantance hankalinka sannan za mu iya baka sunayen. To sunayen suna da yawa, daga farko har zuwa ƙarshe za mu yi karatun wannan sunaye a insha Allahu a kan channel namu na Kanzul Asrar TV. Idan muka fara kuma insha Allahu za mu sanar da 'yan uwa. Sannan kuma abu na biyu shine gashi mun buɗe wata channel a wani group na WhatsApp, kamar yadda 'yan uwa suke ta tambayan mu mu sa su a group namu na WhatsApp, mu sa su a group namu na WhatsApp. To insha Allahu ta'ala za mu ba da dama a kowa wanda ya ga daman shiga, wanda yake da ra'ayi ya shiga. Domin idan muka fara koyarwa, kun ga ba a wannan channel ne za mu sa ba, za mu sa ne a wata channel. To dole za mu sa muku wannan link a shi wancan a WhatsApp namu. Sannan kuma ana samun ƙaruwa da wasu sirrika ma a cikin wannan WhatsApp ɗin. Sannan kuma insha Allahu za mu sa muku link ɗin bidiyoyin a comment na channel. Insha Allahu na wannan channel mai albarka. Kuma insha Allahu za mu fara ne a ranar Talata da izinin Allah, idan Allah ya ba mu lokaci. Saboda haka ga mai buƙatan shiga a group namu na WhatsApp, za mu sa link a description, ko za ka ga link ɗin a comment na farko na bidiyo, sai ka yi ainihin shiga. Link ɗin zai kai ka WhatsApp namu, za mu a upgrade naka ka shiga. Idan kuma baka samu daman shiga ba, to ka muna magana ta WhatsApp, za mu sa ka a wannan group. To wannan sanarwan kenan insha Allahu. To bayan haka insha Allahu, kafin mu shiga cikin dai bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, to ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar like a wannan bidiyo, sannan ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. A insha Allahu ta'ala ga bayanin sirrin kamar haka. Wannan ismullahi azim ne mai girma, wanda idan ka yi imani da Allah ka karanta ƙafa ɗaya, to zaka Allah zai biya maka buƙatanka kowace kala ne. To kamar yadda kuka ji bayani a malamai suka kawo, Annabi Isa ya tada matattu da wannan ismullahi azim. Asifu bin Barhaya ya kawo gadon Balkisu da ƙyattawan ido da wannan ismullahi azim. To kai ma ɗan uwa, idan ka ɗauke shi ka yi amfani da shi, za ka samu biyan buƙatanka da izinin Allah. A na farkon shine aka ce: Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allahu la ilaha illa anta hayyul qayyum dahirun mudahhiru nuru samawati wal ardi. A kenan sai ka faɗi buƙatanka. To kana faɗin buƙatanka za ta biya da izinin Allah. A wa fi ru'yatil ukhra, a ru'ya kuma na biyu sai aka ce: Allahumma inni as'aluka rabbis samawati wal ardin alimul ghaibi wash shahadati kabirul muta'ali hannanun mannan zal jalali wal ikram an taf'al bi kaza wa kaza. Sai ka faɗi buƙatanka da kake buƙata. Sai ka faɗi buƙatanka da kake buƙata. To fa innahu yastajaba laka insha Allahu. To Allah zai biya maka buƙatanka insha Allahu nan da ka roƙa. To abin da ake so ka sa yaƙini a zuciyanka, kamar yadda ka ga su ma wannan sun yi amfani da wannan ismullahi azim annabi insha Allahu ta'ala, kai ma idan ka yi yaƙini ga Allah ka karanta wannan sunaye, to kai ma za ka iya yin ma fiye da abin da suka yi. Saboda haka Allah shine mai girma kuma mai ƙarfi, mai ba da dama ga wanda ya ga daman ba dama. Saboda haka kada a yi wasa da wannan sunaye, kada a koya ma wawaye wa'innan sunaye. Saboda haka insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan ismullahil azim a mai girma. Saboda haka ‘yan uwa, kafin ka yi amfani da wannan ismullahil azim, ka taimaka ka yi sharing zuwa ga ‘yan uwa domin su ma su amfana. Sannan a taimaka a yi liking a wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube kowa ya gani.
Sannan a yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana insha Allahu. 'Yan uwa, a nan za mu dakata. Kada a manta da subscribing, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Da haka muke cewa ma'asalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu a ɗauke da wani sirri mai albarka. Ma'asalam.